Wani kuma salati daban. Salati Ibrahimiya shine salatin da aka yi ittifaki a kansa tsakanin dukkan mazhabobi, da Shi'a ne, da Sunna ne, da Malikiya, da Shafi'iya, da Hanbaliya, da Hanafiya, kowa ya ruwaito salati Ibrahimiya. Da haka shi muttafaqun alai ne. Ragowa kuma wancan nayi, wancan baya yi, wancan yana yi, wancan baya yi, wancan yana yi. To da ka tsaya kana yin mai saɓani, ƙara kai wanda aka yi ittifaki a kansa. Shi ittifaƙin ba na lafazi bane, ittifaki ne na sigar. Amma lafazin kala-kala ne. Misali akwai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shi yafi cika. Akwai kuma Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ba wa ala ali Ibrahim. Sai kuma na uku, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Sai Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai na shida, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin abdika wa rasulika kama wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wannan duk wanda ka ɗauka a ciki shine salati Ibrahimiya, bambancin sa na sigogi ne. Amma wannan duk littafin fiqhun ka duba a wajen tahiya, bayan an yi tahiya a salatin Annabi sai a kawo wannan sigar. To kaga shi ya kamata mu riƙe. Wa ya halatta tsawaita karatu a sallah asuba? Idan ma sallah asuba ana so a tsawaita karatu a cikin ta, amma ba tsawaita irin wannan kake nufi ba. An ce Sayyidina Umar yana yin suratul Kahfi da suratul Yusufa. Idan aka yi wata addu'a ake yi masa, na yau suna karanta Qur'ani, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tasbita fa innahu al'ana yus'al. Ko ku nema masa gafara in za a fara tambayar sa. Da aka ce za ka Allahumma ghafirhu wa thabbit mantiqahu inda su'al. Wani ya bani ajiya kaya kamar robobi da murafe tsawon shekara 7 bai dawo ba, kuma kayan sun fara farfashewa. Sai ka je kasuwa a yi musu kuɗi, sai ka bayar da su sadaka ko ka ba da kuɗin sadaka in an siyar. In bai dawo ba shikenan ka masa sadaka, in ya dawo kuma to ciniki ya tashi, sai a tambaye shi ya yarda da sadakar da aka yi masa ko ko so yake a biya shi kayansa. In ya ce kayansa yake so, to sai a je inda aka yi cinikin nan aka yi musu kuɗi, sai a rubuta, sai a bashi iya kayan ko a da masa da kayansa. Idan mutum ya tashi da daddare ƙarfe 3 yana da buƙata a wajen Allah, sallah raka'a nawa zai yi sannan ya koma barci? Bayan ukun kuma za a sake koma barci? Awa nawa ya rage? Daga 3 awa 2 ne. Yawwa, an ka koma bacci makara za ka yi. In dai kana so ka dinga wannan tashin, ka dinga bacci da wuri. Matsalar mu ba ma bacci da wuri, shi yasa ƙarshen daren sai ka tashi jikinka yayi nauyi saboda baka yi isasshen bacci ba. Da wuya ka samu mai kwanciya 9 ko mai kwanciya 10. Don ka kwanta 10 shine za ka yi awanninka na bacci 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3. In ma 4 ne, ƙarfe 4. Ka yi awa 6 kana bacci, sai ka tashi baccin ya isa, kuma sai ka ga abu tsake kake. Amma baka kwanta ba sai 1, baka kwanta ba sai 12, ka yi awa 1 ka yi 2, bacci ya fara nauyi, kana son ka farka, ai ba farka ma ba ta yi ba. Ko ka farka ma a jikin nauyin jiki kake. So da haka rashin bacci da wuri shi yake kawo mutum baya samun nishaɗi.
Ne ya tashi ƙarshen dare ya yi ibada. Amma ka saba wa kanka da bacci da wuri, to za ka dinga tashi da wuri kana cin moriyan ƙarshen dare. Da Allah ina da tambaya, mahaifinmu ne ba shi da lafiya kuma baya iya nema kamar sana'a ko kasuwanci muke ci da shi. Shin ya halatta na bashi zakka? Ina cikin gari yanzu, shi ko yana ƙauye. Sai dai ka ci da shi a cikin salon kuɗin. Ai mahaifinka ya fi ƙarfin zakka a ƙaramin kalla. Zakka haƙƙi na nesa ne. Yanzu kana da miliyan 40, za ka yi zakkan miliyan 1, sai ka ba babanka miliyan 1 nan, wato bai da haƙƙi a cikin miliyan 39 kenan. Kana da miliyan 1, za ka fidda zakkar 25,000, sai ka ba mahaifinka 25,000, kenan 975,000 da kake da shi bai da haƙƙi a ciki kenan. So ake wannan ɗin wanda ka fitar wa zakkan ka ba wa na nesa, shi kuma mahaifinka da ƙarfinsa ya ƙare, da mahaifiyarka da mahaifinka da mahaifiyarka ƙarfinsu ya ƙare, ai cinsu yana kanka, matanka cinsu na kanka, ‘ya'yanka cinsu na kanka. Waɗannan huɗun da kai biyar, ka ci da kanka, ka ci da babanka da babanka da matanka da ‘ya'yanka, waɗannan ai su suke cin, su ne ma suke cinye kuɗin ai. Shi kuma zakka wannan sai ka ɗan ba ‘yan uwanka da dangi su ma su ɗan taɓa. Amma yanzu kaga abin da kake so shine in ka ba mahaifinka zakka kana nufin cewa na ɗauki, na sauke nauyin mahaifina ta hanyar haƙƙin Allah kenan da dukiyar Allah kai amfani kai wa babanka biyayya. Kaga wannan ma bai kamata mutum ya faɗi wannan ba. Ai mahaifi ya fi ƙarfin haka aka rama kalla. To Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaka, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka tuntuɓa harshe ko kuskure Allah ya yafe mana.